Kuka gani a cikin bidiyon da muka sa muku yadda jiragai suka tashi suna bugun 'yan ta'adda a yankin da suka kai wannan hari a cikin ƙasar ta Mali. To wannan ɗan jarida yana daga cikin wanda suka kai ziyara bayan ƙare wannan hari da jiragai suka kai. Ya kai ziyarar gani da ido domin gani ya shaida ma duniya yadda dakarun sojojin FAMa suka yi nasarar fatattakar wannan 'yan ta'adda. Saɓanin labaran da ake yaɗawa a wasu kafafe, waɗannan da kuke ga suna yaɗa labaran ƙarya inda suke cewa jihar Kidal tana hannun 'yan ta'adda. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa, kamar yadda zan saka muku cikakken wannan bidiyon ku ji daga bakin wannan mutum, inda yake tabbatar da cewa lalle dukkanin control yana hannun dakarun sojojin FAMa a yankin Kidal da wasu yankuna da ke cikin ƙasar ta Mali. Ya tabbatar da cewa ya ji ya gani da ido, ya tabbatar da cewa lalle wannan yanki yana hannun jami'an tsaron ƙasar Mali. Da a ce wannan yanki baya hannun jami'an tsaron ƙasar Mali, ba zai samu damar ɗaukar wannan bidiyon ba har ya shaida ma duniya kuma ya jinjina ma dakarun sojojin ƙasar ta Mali da irin wannan daƙile mummunan hari da aka kawo a cikin jihar ta Mali. Wannan hari ne dai wanda an ce an kai shi ne a cikin jihohi da dama a cikin ƙasar ta Mali, ba jihar Kidal kawai ba, akwai sauran jihohi, kuma al'ummar ƙasar Mali sun ba da goyon bayan su zuwa ga wannan gwamnatin ta sojojin ƙasar Mali, inda sun fito ƙwansu da kwalkwata kamar yadda kuka gani a farkon bidiyo. Inda suka fito akwai bidiyoyi da dama inda suka fito su da kansu suke kama 'yan ta'adda kuma suna kama ma dakarun sojojin domin magance wannan mummunan hari wanda ake ƙoƙarin tarwatsawa a cikin ƙasar ta Mali.
Allahu akbaru. Maliyɛnw, an bɛ aw fo dan tɛ foli mun na. Nin y'an ye Kati, an filɛ.
Ƙasar da dakarun sojojin ƙasar Mali ɗin suka samu. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sanarwar da jami'an tsaron ƙasar ta Mali suka fitar a ɗazu-ɗazun nan dangane da wannan mummunan hari. Lalle sun tabbatar da cewa wasu 'yan ta'adda wanda ba a tantance daga ina suke ba sun kai hari a faɗin ƙasar Mali a jihohi da dama. Amma sun tabbatar da cewa dukkanin tsaron ƙasar Mali yana hannun jami'an tsaron ƙasar FAMa dangane da jajircewar da suka yi da kuma al'ummar ƙasar. Inda ta kira ga jami'an tsaron ƙasar da kuma al'ummar ƙasar da su kwantar da hankalinsu, komi yana ƙarƙashin tsari, komi yana ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar ta Mali. Ga dai cikakken bidiyon, sai ku gyara zama domin saurare daga farko har ƙarshe.
Et bienvenue à ce flash spécial. L'état-major général des armées informe l'opinion nationale que les groupes armés terroristes non encore identifiés ont pris pour cible tôt ce matin du 25 avril 2026 certains points et casernes de la capitale et de l'intérieur. Les combats sont en cours. Nous appelons la population au calme et à la vigilance. Nos forces de défense et de sécurité sont actuellement engagées à anéantir les assaillants. Nous y reviendrons avec plus d'amples d'informations. Unis,